Yau Laraba 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Amurka za ta tura wa Ukraine ƙarin agajin soja na dala miliyan 400, ciki har da makaman kariya ta sama, ƙananan jiragen sama marasa matuƙi da kuma motoci masu sulke. Wani tsohon sojan Amurka da Rasha ta sako a bara a ƙarƙashin wani shirin musayar fursunoni ya ji rauni a lokacin da yake taya Ukraine yaƙi da Moscow. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun aiwatar da dokar rufe wuraren gyaran gashi da jiki na mata a faɗin ƙasar a jiya Talata, bayan cikar wa'adin wata ɗaya da aka ba masu masana'antun.
To, bayan labaran duniya za ku ji cewa domin tunkarar matsalolin da tashin farashin man fetur ya haifar, Babban Bankin Najeriya ya ba da sanarwar ƙarin kuɗin ruwa.
Fatan da muke yi shine zai hana hauhawan farashi da ke faruwa. So banki yana iyaka abin da yake yi domin hauhawan farashi sauka.
A jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya kuma, rundunar 'yan sanda ta gabatar da mutane 78 da aka kama bisa tuhumar aikata laifuka daban-daban, ciki har da kisan wani ɗan sanda.
An yi fada ne, an kashe ma'aikaci, aka ce mu ne muka kashe ma'aikaci.
Ni kawai a lokacin ne 'yan sanda suka kama ni.
Mun ɗauki kayan mutane. Mun je siya ne, muka ɗauki taliya da mai. Yunwa ne ya sa muka ɗauka.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za a ji shirinmu na Baki Mai Yanka Wuya, to amma kafin nan sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Amurka za ta tura wa Ukraine ƙarin agajin soja na dala miliyan 400, ciki har da makaman kariya ta sama, ƙananan jiragen sama marasa matuƙi da kuma motoci masu silke, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon a jiya Talata. Za a samar da makaman ne a ƙarƙashin tsarin Presidential Drawdown Authority da ke samar da makamai ga ƙasashen waje cikin sauri, wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar tsaron Amurka. Wata sa'i ma kayayyakin na isa cikin 'yan kwanaki bayan an amince da su. Kayayyakin za su fito ne daga rumbun da ake jirge tarin makaman Amurka da ba a amfani da su. Sanarwar ba da agajin na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare a hankali akan dakaran Rasha da ke mamayar ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce za a ba da tallafin ne da nufin ƙarfafa gwiwar sojojin Ukraine a fagen daga da kuma taimaka musu kwato yankunan ƙasar. Wani tsohon sojan Amurka da Rasha ta sako a bara a ƙarƙashin wani shirin musayar fursunoni ya ji rauni a lokacin da yake taya Ukraine yaƙi da Moscow. Trevor Reed, wanda Rasha ta tsare sama da shekaru 2, ya samu 'yanci a watan Afrilun shekarar 2022, ya samu raunuka bayan da ya taka wata nakiya da aka binne kimanin makonni 2 da suka wuce, amma yana samun sauƙi a wani asibitin Jamus, a cewar kafofin yada labaran Amurka. Amurka ta sha gargaɗin Amurkawa a kan su kauce ziyartar Ukraine a lokacin yaƙin, balle masu ce za su shiga cikin sojojin Ukraine a yaƙin da suke yi da Rasha. Duk da haka, Reed na daga cikin dubban mayaƙan Amurka da ake kyautata zato sun shiga rundunar sojan Kiev. Amma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Vedant Patel, a lokacin da yake bayyana raunin da Reed ya samu a fagen daga, ya ce Reed ba a madadin gwamnatin Amurka ya je wani aiki ba. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun aiwatar da dokar rufe wurin gyaran gashi da jiki na mata a faɗin ƙasar a jiya Talata, bayan cikar wa'adin wata ɗaya da aka ba masu masana'antun, lamarin da ya sa dubban mata rasa aiki a ƙasar da ke fama da talauci. Tun bayan komawa kan karagar mulki kusan shekaru 2 da suka wuce, hukumomin Taliban masu ra'ayin riƙau suka sanya tsauraran matakai akan 'yancin mata tare da hana su damar samun ilimi, fita bainar jama'a da kuma yin ayyuka da yawa. Masana'antun gyaran jiki su ne ayyuka kalilan da suka rage da mata ke yi a Afghanistan, kuma wurin zuwa don yin mu'amala da juna. Rahotanni sun ce galiban masu aiki a masana'antun su ne ƙarfin gidajensu. Dokar ta sa an rufe masana'antun mata kusan 12,000, ciki har da guda 3,000 a babban birnin Kabul, da kuma ba wato da suka ba mata kusan 60,000 aiki, a cewar wata ƙungiyar masu masana'antun a Afghanistan.
To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan, Babban bankin Najeriya na CBN ya ba da sanarwar ƙara kuɗin ruwa daga kashi 18.5 zuwa 18.75 cikin ɗari, wato maki 25 na kashi 1 bisa ɗari kenan. Matakin, a cewar babban bankin, na da manufar magance matsalar hauhawar farashin kayayyaki sakamakon tashin farashin man fetur da ya biyo bayan cire tallafin man da gwamnatin tarayya ta yi. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana da wannan rahoto.
Mukaddashin gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Folashodun Shonubi ne ya bayyana hakan a ranar Talata bayan taron kwamitin kula da manufofin kuɗi na bankin wato MPC da ya gudana a birnin tarayya Abuja, yana mai cewa.
The committee's consideration focused on the persistent
Kwamitin ya mayar da hankali ne kan yanayin hauhawar farashin kayayyaki da kuma illar da zai iya ci gaba da jawo a fannin tsadar kayayyakin masarufi da tasgaro a samun kuɗaɗen shiga na cikin gida. A taƙaice, Fashodun ya ce kwamitin manufofin kuɗin ya yanke shawarar ƙara kuɗin ruwa da maki 25 tare da amincewar mambobinsa mafi rinjaye don samun ci gaban darajar manufofin kuɗin Najeriya, wanda a taƙaice kuɗin ruwan ya tashi daga kaso 18.5 zuwa kaso 18.75 cikin ɗari. Ɗaya daga cikin mambobin kwamitin manufofin kuɗi na bankin CBN, Farfesa Aliyu Rafin Daɗi Sanusi, ya yi ƙarin bayani akan ababen da kwamitin MPC ya cimma a yayin taron su na wannan karo.
Kamar yadda muka saba shine bayan wata biyu mukan taru mu duba yadda abubuwa na tattalin arziki na duniya da na cikin ƙasar nan suka wakana cikin wata biyun da suka wuce da kuma nan gaba abin da za su faru. Sai mu duba mu ga me ya kamata a yi, misali akan hauhawan farashi shine abin da muke duba na farko, sai kuma farashin da ke faruwa a cikin kasuwar shunku, sai kuma batun hada-hadar yau da kullum ta output. Wannan meeting ɗin da muka yi, mun duba mun ga cewa akwai abubuwan da sabuwar gwamnati ta yi kamar cire tallafin man fetur da kuma haɗa kasuwar shunku da ta gwamnati da wadda ba ta gwamnati ba, duk za su iya shafar hauhawan farashi. To sai muka duba a hannu na farko za ki ga zai ɗaga farashin kayan masarufi. Idan kuma wannan abin ya faru, shi ma zai iya shafar tattalin arziki na ƙasar baki ɗaya. To sai muka ga menene ya kamata mu yi. Abin da muka lura cewa to in muka ƙyale hauhawan farashin nan ta ci gaba, za mu kasa cimma bukatunmu a banki, kana abin tattalin arzikin ma zai ruguje. To shine muka ce to sai a ƙara farashin kuɗin ruwa. Mun ƙara shi a maki 25 cikin ɗaya. Fatan da muke yi shine zai hana hauhawan farashi da ke faruwa. So banki yana iyaka abin da yake yi domin hauhawan farashi sauka.
A wani ɓangare kuma, babban jami'i a bankin CBN ya yi bayani akan yadda suke sanya ido akan masu sana'ar POS da kuma batun wa'adin daina amfani da tsoffin takardun kuɗi a ƙasar.
Sunana Haruna Mustapha, jami'i mai kula da harkan bankuna a babban bankin Najeriya. Yadda shi mukaddashin gwamna ya yi bayani, muna da tsare-tsare da yawa. A kullum mukan sa ido a yadda su 'yan agent da suke tafiyar da harkan su. Akwai ainihin wato mutanen da suke sa ido ga su wayannan agent. Su agent nan ba da su muke hurɗa ba, ainihin waɗanda suka naɗa su ana kira su super agent. Idan muka ga cewa sun kauce ka'ida, akwai horo da muke masu, kuma akwai jami'o'inmu da suke sa ido kullum a yanda suke tafi da harkunan su. Yadda shi makaddashin gwamna ya bayani, duk wanda ke da wani korafi a zo babban banki, muna da sashi da ake kira consumer protection masu sa ido a irin wannan korafe-korafen da mutane suke da shi, su kawo wayannan korafan, in Allah ya so yadda za a duba kuma za a ɗau mataki a kansu. Su sababbin kuɗaɗen da suna shigowa a hankali, muna janye su tsofaffin, kuma in Allah da kafin a kai wannan wa'adin za a ga cewa sababbin kuɗaɗen da ke zirga-zirga. Amma wannan karan ba za mu zo a yi ta hayaniya a kai ba, hankali a hankali za a janye tsofaffin, sannan sababbin za su shigo in Allah ya so yadda.
Matakin da taron kwamitin MPC ya cimma a wannan karo dai shine na farko tun bayan kafa sabuwar gwamnati da shugaba Bola Tinubu ke jagoranta. Kazalika, matakin kwamitin na wannan karo shine na farko a cikin kimanin shekaru 10 ba tare da gwamnan bankin CBN Godwin Emefiele, wanda shugaba Tinubu ya dakatar a ranar 9 ga watan Yunin shekarar nan da muke ciki. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram har ma da YouTube.
Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Yankunan da ke gabar tekun Mediterranean da yawa sun samu kansu cikin yanayin tsananin zafi a jiya Talata, kuma jami'an kwana-kwana sun yi ta ƙoƙarin kashe gobara a wasu yankunan. A ƙasar Algeria, akalla mutane 34 suka mutu. A Croatia kuma, gobara ta tashi a tsakanin kilomita 12 da birnin Dubrovnik a daren jiya Talata. Yanayin ya shafi ƙasar Girka sosai, inda hukumomi suka kwashe sama da mutane 20,000 daga gidaje da wuraren shaƙatawa a kudu da tsibirin Rhodes da ake zuwa yawon buɗe ido a cikin 'yan kwanakin nan. Kusan 'yan yawon buɗe ido 3,000 ne suka koma gida ta jirgin sama zuwa jiya Talata, a cewar alkalaman ma'aikatar sufuri ta ƙasar. Haka kuma masu jagorantar yawon buɗe ido sun soke tafiye-tafiyen da suka shirya yi. Da kakkausan lafazi shugaban majalisar wakilan ƙasar Somaliya ya yi Allah wadai da harin bom ɗin da aka kai a wani sansanin soja a ranar Litinin, wanda ya yi sanadin mutuwar sojoji 25 tare da jikkata wasu fiye da 70. Sheikh Adan Mohammed Nur, wanda aka fi sani da Adan Madobe, ya ce yana kyautata zato masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ne suka taimaka wajen kai harin bom ɗin. Na san a cikin jami'an akwai masu ƙwazo, masu mutunci, amma da sa hannun maciya amana a harin. Na sha zargin hakan. San ba za a lamunci hakan ba, a cewar Muhammad a cikin wani saƙon bidiyo da kafafen yada labaran ƙasar suka wallafa. Ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab ta dai ɗauki alhakin kai harin a wata sanarwa da ta fidda ta kafar Telegram. Ta ce ɗaya daga cikin 'yan ƙunar baƙin wakenta ne ya kai harin.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Borno da ke arewa maso gabas ta gabatar da wasu mutane 78 da aka kama bisa tuhumar aikata laifuka daban-daban, ciki har da kisan wani ɗan sanda. Wakilinmu Haruna Dauda Biu na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗannan mutane guda 78 da aka gurfanar da su a gaban manema labarai dai ana zargan su ne da aikata laifuffuka daban-daban, ciki har da wannan kisan kai da satan kayayyakin jama'a da hada-hadan taban wiwi da fasa gidajen mutane da kuma kwatan wayoyin hannu. Sai dai daga cikin waɗannan mutanen da ake zargan, wasu sun amsa laifuffukan da ake zargan su da shi, wasu kuma sun musanta wannan zargi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno ya ce an kame waɗannan mutane ne da ake zargan cikin wata guda, wato wannan wata da muke ciki, kuma rundunar 'yan sanda na shirin gurfanar da su a gaban kuliya. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Lawal Yusuf ya ci gaba da bayani yana mai cewa.
Saboda laifuffukan nan da ke faruwa cikin al'umma yake faruwa, yaran nan suna da iyaye, suna da yan uwa masu aikata laifin nan. To akan wannan jadawali ne sai muka hubbasa wajen tabbatar da cewa mun kyautata tsaro a cikin birnin Maiduguri da kuma wani jiha mai ɗimbin tarihi. Sakamakon haka sai muka kai samame a unguwanni da matasa da suka shiga cikin harkokin shaye-shaye da soke-soke da wuka da kwacewa mutane wayoyinsu na salula. To a ciki sai muka samu nasarar shafke wajen yara wajen 78. Mun kama kayan maye a wajen su irin su shalisho, su ganyen wiwi, har da makaman da suke aiki da shi. Sai kuma wani abin alhini da ya same mu, ɗaya daga cikinmu, ɗanmu, ma'aikacinmu, ya rasa ran shi a hannun waɗannan ɓata gari. Yana tare da crack unit, Constable Baba Gana Mala. Toron da ya zo gida wannan anguwa na Artillery a nan Maiduguri, su waɗannan ɓata gari sun gungu wajen, suna ganin shi suna afka mishi. Ɗaya daga cikin su ya sa wuka ya cike shi a baya. To cikin mutane na gari da muke da a lokacin da abin ke faruwa, wani ya ɗauki bidiyo na abin. To Allah ya taimake mu ya ba mu bidiyo ɗin, a ciki muka kama waɗannan mutane waɗanda muke zargin da haɗin bakinsu da sa hannunsu aka yi wannan.
Ko me mutanen da ake zargan ke cewa ne game da wannan zargi da ake masu?
Ni na area Buri ne, ina ba kwatas Buri.
Kamar me kuke, me ake zargan ku da shi?
An yi fada ne an kashe ma'aikaci, aka ce mu ne muka kashe ma'aikaci.
To baka cikin wanda ya kashe ne?
A bana cikin wanda na kashe, wani police.
Ita wannan yarinya da kuke tare da ita fa?
Wannan yarinya ita saurayin ta buge wani ne, ya buge polisin, polisin ya faɗi a kasa, ko hoton saurayinta, saurayinta yana duke shi.
In wanda ake zarga da kashe?
A'a, ni kawai ina bakin shago na ne aka zo aka ce mun in kulle shago.
Shiga mota mutum.
Kana wani anguwa ne?
Ina bayan kwatas.
Eh, me kai ya ka?
Ni kawai ina wanki a cikin loji.
Wani lodge kenan?
Loji na Athlete na Mike. Ina wanki ne kawai, polisa suka zo suka same mu masu aiki ne a wajen kawai. Suka ɗauki manaja da farko, suka ce gaba ɗayan su mu kwashe su mu tafi da su. Suka kwashe mu suka samu a mota.
Shekaran ki nawa?
19.
To me kika ya kawo kenan?
Ni kawai a lojin ne 'yan sanda suka kama ni.
A lodge aka kama ki?
Eh, sun kame ni, aka kama ni a lojin Atiladi.
Me ya kai ki lodge ko kina zuwa wurin ne kawai?
Aha, dama akwai saurayi na a wurin.
Kina zuwa wurin? To ana zargin ku da kashe wani ɗan sandan.
Ba ni bace a yana. Ni ban san hawa ba, ban san sauka ba.
To aka ya kama ki ke?
Ni a lojin ne.
A wani anguwa?
Atiladi.
A bayan kwatas inda aka kashe wannan ɗan sandan kenan?
A inda aka kashe ɗan sanda daban, inda aka kama ni daban.
Me kika ya kawo kenan?
Mun ɗauki kayan mutane.
Eh, a ina?
A Bolori.
Eh, kun je sayan abu ne ko ɗauka ko ƙwaya?
Mun je siya ne, eh, muka ɗauki taliya da mai.
To me yasa kuka ɗauki wannan kayan?
Yunwa ne ya sa muka ɗauka.
Wasu mutane da rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kame kenan kuma da ake zarga da aikata laifuka daban-daban ke mai da martani kan zargin da ake masu. Haruna Dauda Biu.
Rahotanni da raɗe-raɗi sun daɗe suna zagayawa a kafafen sada zumunta har ma da bakuna da zukatan 'yan Najeriya dangane da sunayen waɗanda za a naɗa ministoci da za su yi aiki a sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan yanayi ya bayyana ƙarara yadda 'yan ƙasar suka zaƙu su ga waɗanda za a naɗa ministocin. A yayin da wasu masharhanta ke ganin ma shugaban ƙasar ya yi jinkiri sosai wajen bayyana mukarraban gwamnatin tashi, duk da yake yana da sauran kwanaki kalilan a wa'adin da kundin tsarin mulki ya bashi na naɗa ministocin. Kundin na tsarin mulki dai a sabuwar dokar da gwamnatin da ta gabata ta yi wa gyara, ya baiwa shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi wa'adin kwanaki 60 daga ranar da aka rantsar da su domin gabatar da sunayen ministoci a matakin tarayya da kwamishinoni a matakin jiha ga majalisun dokoki domin tantancewa da su. Babban lauya kuma masani kundin tsarin mulki Suleiman Usman Tsaki ya yi bayani kan tsarin na naɗin jagororin na gwamnati.
An ƙayyade wa'adi na kwana 60 wanda dole ne shugaban ƙasa da kuma gwamnoni su tura sunayen ministoci da kwamishinoni ga majalisar tarayya ta ƙasa da kuma majalisun jihohi domin a tantance su. Idan majalisa ta amince da su, sannan shugaban ƙasa ta gefen ministoci sai ya naɗa su, sannan shi kuma gwamna ya naɗa kwamishinoni ne a rantsar da su su ci gaba da aiki. Waɗannan waɗanda aka gabatar za su bayyana gaban majalisa su gabatar da bayanan tarihin rayuwarsu da kuma abubuwan da suka yi na aiki da kuma ilimi ko sana'a, da kuma domin su gabatar da takardu domin majalisa ta duba ta ga cancanta ta waɗannan mutanen. Kafin ma a kai majalisa, akan tura sunayen wajen hukumar tsaro, hukumar bincike, hukumar 'yan sanda na ciki wato DSS da sauran jami'an tsaro waɗanda suka dace domin binciken waɗannan sunayen su ga cancanta su kafin a naɗa su, saboda shugabanci ne na jama'a a mataki mai girma a tarayya ko a jiha. Ya kamata a ce wanda za a damƙa ma wannan matsayi da kuma amana ta mutane ya kasance ya tsere matsara, yana da cikakken kwarewa da kuma bai da wata illa wadda za ta iya kawo cikas ga da gwamnati.
To idan watakila aka sami rashin jituwa, shugaban ƙasa ya aika da sunaye, kila daga cikinsu a 'yan majalisa suka ki amincewa da wasu ko kuma wani. Shin shugaban ƙasa na da ƙarfin ikon da zai ci gaba da naɗa shi ko a'a wajibi ne sai dai ya sake gabatar da wani?
Wajibi ne sai dai ya gabatar da wani, bai da wani zaɓi. Saboda harkar tafiyar da mulki na ƙasa ba abu ne na son rai ba, abu ne na Bin doka da ka'ida. Kuma a tarayyar da muke da ita ta Najeriya, an rarraba iko na gwamnati, ɓangarorin gwamnati daban-daban. Akwai ikon shugaban ƙasa, akwai ikon majalisa, akwai kuma na ɓangaren shari'a. Kowane ɓangare dole ne ya tsaya daidai inda aka tsaye da shi saboda a samu jituwa da kuma tafiyar da ƙasa ba tare da cece-kuce ba.
Saboda a can baya ban sani ba, menene ya bambanta wannan al'amarin da kai magana yanzu da kuma irin tarihin da aka samu a can baya na wani da shugaban kasa ko kuma shugaban ƙasar da ya gabata ya gabatar a matsayin shugaban wata hukuma ta yaƙi da hanci da rashawa, inda 'yan majalisar suka fito suka yi fatali da shi, suka nuna ba su amince da shi ba, amma bai hana shugaban kasa ko kuma bai hana shi ci gaba da shugabancin wannan hukuma da shugaban ƙasar ya ce yana so ya shugabanta ba.
To, wannan yana da ɗan bambanci. Ita wannan hukuma dai ta EFCC ba tsarin mulki ya kafa ta ba har yanzu. Doka ce ta kafa ta. Sannan dokar ta ba da dama da kuma sauran dokoki na ƙasa, duk inda shugaban ƙasa ke iya naɗa mutum, to yakan naɗa wani wanda zai yi acting a wannan wuri idan ofis ne misali. Amma irin majalisar zartaswa ta tarayya ko kuma a jiha, majalisa ce wadda ta ƙunshi jama'a da yawa, wadda kafin ma a kafa ta sai an gabatar da sunayen waɗanda aka zaɓa ɗin, in amince da su, sannan ne kaɗai ma shugaban ƙasa zai rubuta musu takarda ta naɗi. In an rubuta takarda ta naɗi, sannan a rantsar da su, sannan su yi bayanin ƙaddarorinsu, sannan su fara aiki. Wannan shine mataki. Kuma sai sun haɗu a matsayin majalisa suke aiki, ba guda-guda suke yin aiki ba.
To shin waɗanne irin mutane ne 'yan Najeriya ke fatan ganin sun sami shiga a wannan jerin sunayen? Nastura Ashir Sharif shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya.
A gaskiya ƙasar ta sha wahala, kuma wato cibiyoyin gudanarwa na gwamnatoci sun rushe da gaske. Saboda haka fi sabilillahi a yanzu ana buƙatar a samu mutane wato zakakurai masu kuma nagarta. Idan baka samu mutane masu nagarta da za su riƙe mukamai a gwamnati ba, to za a samu matsala, domin za a ci gaba da idan yanzu. Saboda haka ya kamata shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya zaɓi mutane wanda zai tabbatarwa da ƙasa cewar cancanta da gogewa da kyawawan ɗabi'u ya sa ya zaɓo su. Mun san zai gaba da matsaloli na 'yan siyasa da suke kallon sun ba da gudunmawa wajen kafa gwamnati da sauransu. To amma akwai guraren da ya kamata a duba, a cire son zuciya, a ɗauko mutane bisa cancanta da gogewa da kuma kyakkyawan tarihi da suka bari akan a rayuwarsu ta aiki, a ba su irin wannan mukamai domin a samu musamman abubuwa guda uku. Na farko, harkar tsaro na ƙasa, ya kamata a tabbatar da an sa mutanen da za su iya yi. Na biyun su, harkar tattalin arzikin ƙasar da ya lalace da harkokin shigar da tara kuɗaɗen shiga na ƙasa, an riga an lalata waɗannan guraren, ya kamata a samu mutane nagartattu wanda mutane sun yarda da su a nan. Sannan harkar ilimi, ya kamata ya sake duba maganar ilimi. Wannan bil da aka zo aka bashi ya sa hannu a kududdufe, ya kamata ya sake tsayawa ya nazarinsa. Maganar cewar gwamnati cire hannu kai tsaye gaba ɗaya ga harkar ilimi a ƙasa, gaskiya akwai sake a wannan al'amari. Ni na ganin ya kamata ya sake zuwa wannan al'amari kuma ya nemi mutane gogaggu da za su tsaya su yi wannan aiki.
Akwai waɗanda ke magana kamar a samun raba daidai a dangane da abubuwan da aka daɗe ana cece kuce da su, wato yankuna na Najeriya, yanki-yanki na Najeriya. Shin kana ganin wannan gwamnati tana da yanzu wannan dama da za ta yi wannan, koko kana ganin a'a, bisa ga maganar ka, cancanta nan da ya kamata ko da ko daga ɓangare guda suka fito?
To shi minista, kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗi yadda za a yi, kowace jiha za a bata. Saboda haka wannan yana da, amma ko da shi ɗin ya kamata a zaɓi mutane, ba wai kurin Ko a sa gwamna ya aiko da ɗan uwansa ko ƙarnin matarsa ko wani abu makamancin ba, a ɗauko mutumin da mutane za su iya samun yaƙini cewar sun san ya san me yake kuma zai iya canja abubuwa. Sannan ragowar mukamai na ƙasa.